واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم. Yau muna 8 a watan 8, wani ba watan Sha'ban, watan Musulunci da muke roƙon Allah ya sa mu cimma isa watan Ramadan a shekara ta 1447 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan ranar ta yi daidai da 27 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya. Yau a wannan littafi za mu tashi ne, muna kan darasi na 90 daidai cikin wannan littafin na Umdatul Fiqh ala madhhabin Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, na babban malami Abu Muhammad Muwafiquddin al-Maqdisi, Allah ya ji kansa da rahama. A wancan satin mun karanta babu mahduratul ihram, abubuwan da suka haramta mai ihrami yayi. Malam ya ƙirga mana su har guda tara, har guda tara. Saboda haka yau za mu tashi sabon babi, wanda shine babul fidiya, babin da yake bayani akan fidiya. Idan an ce fidiya, ana nufin wani abu ne mutum ya yi na laifi, ko kuma wani abu ne da ba zai iya ba, aka ce ya ajiye, amma ga sakamakon abin da zai yi a madadinsa, sakamakon abin da zai yi a madadinsa sai yi fidiya. Wannan cikin Alkur'ani Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa: wa fidiyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya koyar da waɗannan abubuwan. Fidiya kamar daga fansa ne, kamar daga fansa ne akan abin da zai. To, wa huwa ala darbaini, malam Allah ya marhama ya ce fidiya huwa ala darbaini, nau'i biyu ne, kala biyu ne. Fidiya kala biyu ne. Ahaduhuma, wato nau'in farko ko kalar farko, shine yake cewa alat takhyiri, shine wanda shari'a ta ba mutum dama ya zaɓi ɗaya daga cikin abubuwa galiban guda uku, ya yi da ɗaya daga cikinsu, ko mutum ya yi wannan, ko mutum ya yi wannan, ko mutum ya yi wannan. Wannan kaso na farko kenan, wani ba mutum ya zaɓa a ciki ya yi. Wa hiya fidiyatul adha. Wannan fidiyar ana yi ne yayin da mutum ya zamanto akwai cutarwa, zai aikata abin da zai zamanto ba aiwatarwa ihrami, kamar aski. Haramun ne mutum ya aski idan ya fara, ya yi haramar fara aikin hajji. To sai zamanto akwai rashin lafiya da ta same shi a kansa, ko wata cutuwa da yake cutuwa a kansa, sai aka ce ya yi wannan abin, aske gashin, amma kuma ga sakamakonsa. Shine malam ya ce fidiyatul adha, man kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi, ko wani abu da yake cutar da shi, kamar yadda Ka'ab ibn Ujra din, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi kwarkwata na cutar da shi sosai, ya hana shi sakat kansa, gashinsa, shi kuma ba zai iya yin aski ba saboda yana cikin ihrami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ganin waɗannan ƙwarin na kanka suna cutar da kai, saboda haka je ka yi aski. Saboda haka yi aski, sai zamanto sai ɗaya daga kaifa fidiyatun min siyamin, ko da ya azumi, aw sadaqatin, ko ya ciyar da miskinai, aw nusuk, ko ya yanka dabba. To sai aka ba shi dama, sadaqatin min siyamin, a fidyatun min siyamin, aw ko wani ba wanda kaga dama, sadaqatin, ciyar da miskini, au ko nusuk, kai yanka. Saboda haka wannan mutum yana da zaɓi. To shine malam ya ce fidiyatul adha, idan ya zamanto, saboda haka duk abin da zai zamanto zai cutar da mutum, ba zai iya ba, sai ya karya ɗaya daga cikin abubuwan ihrami. Kamar me kenan? Kamar misali faratansa, in a ce farcensa zai cutar da shi, wani dalilin da ya sa akwai wani ciwo da yake kama farce wanda ban sani ba, to sai cire farcen, amma dai da yanka a kansa. Ko kuma ba zai iya kasa rufe kansa ba, saboda kila yana da kora misali, wata cuta a kansa wanda in rana ta doka a gani ba zai zauna lafiya ba, sai sa abin da zai rufe kansa, sai aikin hajji.
Amma zai yi fidiya ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku, ya ɗau guda ɗaya, ko kuma ya zamanto a'a, ba zai iya zamantowa ya ɗaura zani ba saboda wani dalili, saboda wani dalili ba zai iya ɗaura kwarjalla ba, shikenan sai a ce mara ya sa wando saboda cutuwar da zai yi idan bai sa wannan abu ba. To ana watakila ko yana da wani cuta, misali kamar misali mutum yana da cutar gwaiwa ko wani abin wanda sai an samu abin da zai ɗauka sai an ɗaure, to sai ya zamanto sai a sa irin yanayin rigar da ta ɗau wannan har ya gama, saboda idan bai yi a haka ba, ba zai iya yin aikin hajji ba masalan. Wannan shine. Na farko kenan, fidiyatul adha, fidiya saboda cutuwa da mutum zai yi idan ya aiwatar da ɗaya daga cikin abubuwan nan, bai aiwatar da ɗaya daga cikin abubuwan nan guda tara ba, banda jima'i, wannan ba magana a kansa. Wallubsi, ko kuma mutum ya sa riga da gangan ko da mantuwa. Wannan malam zai bayani da gangan ko da mantuwa. Wannan ba cutuwa zai yi ba, amma kawai ya sa riga, kawai ni riga ta zan sa, ya sa, ko kuma ya manta ya sa riga, to shi ma wannan akwai fidiya a kansa, yana da zaɓi, siyamin, sadakatin, nusuk, zai ɗau ɗaya daga ciki. Wattibi, ko ya sanya turare, yana sane ko ya manta, yana sane ko ya manta. Misali mutum yana da warin ƙashi, masu warin ƙashi, yana tunanin cewa ba zai iya yin aikin hajjin a haka ba saboda wani dalilin, saboda in yayi yana ganin kamar zai mutane za su zamanto kaza, wanda za su guje masa, za su cuce shi, sai ya fesa da gangan, kaga yana sane kenan, duk da yana da uzuri, amma uzurin wannan ba karɓaɓɓe ba ne a shari'a, saboda ka je waje ne da dama za a haƙura da kai haka. Saboda haka sai fesa turare, ko kuma manta yi sai ɗau turare zai fita sai fesa. Falahul khiyaru, yana da zaɓi a wajen fidiyar, baina siyami thalathati ayyam, ko ya azumin kwana uku, yi azumin kwana uku. Idan an ce azumi na kwana uku a shari'a, idan an ce mutum ya azumi wani adadi, ana nufin a jere zai yi su, ba yau ya yi ya yi tsallake, yau ya yi ya yi tsallake ba. A'a, duk yawancin azumi in dai na wanda zai zamanto na kafara ne ko na fidiya, to mutatabi'a ne, a jere suke, ba zai raba su ba, sai ya yi azumi uku a jere. Abu na biyu, au it'ami thalathati asu'in, ko kuma ya ciyar da sa'i uku, ya ciyar da sa'i uku min tamrin, na dabino, lisittati masakin, lisittati masakina, ya ciyar da miskinai shida. Manufa kowane sa'i ɗaya miskini biyu, kowane sa'i ɗaya miskini biyu, sa'i uku miskinai shida. An gane? Miskinai shida. Saboda haka zai ci da miskinai shida, kowanne zai ci da shi rabin sa'i. Dabino kwano ɗaya nawa ne yanzu? Idan sauƙi sauƙi 9,000 aina 9,000 dabino aina yaushe ka sai dabino 9,000? Dabino ya fi ƙarfin 9,000 kwano ɗaya. Yawwa, mafi karanci kenan 15 in ya zamanto mai kyau ne, irin mai laushin nan 15, in ya zamanto manya-manyan ne ɗan irin yan Mali 18. Akan tara ai an daɗe da wuce wannan. Kilan najin baka san kuɗin dabino. Saboda haka kaga kenan kusan 4,500, 4,500 kowane miskini guda ɗaya. Misali in ka ɗauka a 9,000 kenan, in a 12,000 ne, 6,000 6, 6,000 6. Aw dhabhi shatin, ko ya yanka akuya. Akuya, an ce akuya bunsuru zai zamanto ya shiga ciki, amma a yanka akuya saboda su a Larabawa akuya ta fi daraja, mu kuma a nan bunsuru ya fi daraja, ko haka ne?
Haka ne? A'a, ina nufin an ce akuya da bunsuru, waje wanne fi daraja a cikinsu? Ku fahimce ni mana. In na ce misali da bunsuru da akuya jinsi ɗaya ne ai, wanne ba arha? Akuya ta ba arha. To kaga amma su a can akuya ta fi tsada. Kamar mu ne a nan misali in kace da tinkiya da rago, ko da tinkiya da rago, rago ya fi nesa ba kusa ba, saboda su ana tunanin riba da iri da za ka zamanto kai, suna tunanin abin da za ta samar, saboda in ka ajiye ta riba ne, nonon da za a rinka tatsa kuɗi ne misali. Amma misali in ka ajiye rago sai dai ci, ba zai bayar ba, sannan za ta haifan maka. Su a can lissafin su kenan, mu kuma a nan lissafin mu daban. Saboda haka sai aka ce shat, amma bunsuru zai iya ɗaukan wannan. Yanzu misali in zaka ɗau ɗan taure wanda ya isa yanka, wanda in an ce bunsuru ana nufin bunsurun da ko akuyar da ta isa a yi layya da ita, manufa sai wadda ta wuce wata 6. Ba za ka ɗauko jaza wadda misali bata wuce wata 6 ba ka kawo ta, sai wadda akalla ta wuce wata 6 sannan a yanka ta, saboda ita ce da a yi layya da ita. In rago ne kuma sai ya shekara misali. Saboda haka zabaha shatan, yana akuya watakila kana kimanta kuɗin akan misali akalla kana magana 40,000 ko 50,000 wannan wajen. In ya kiwo mai kyau bunsurin ko akuyar, kana maganar wannan kuɗin. Wani yana musu ne ya baka, amma na kwatanta ne saboda idan suka sassara maka ɗin nan suka haɗa kafa da waɗannan abubuwan za ka sayar akalla kana maganar 12,000, 13, 14 ko 15, wadda ma har 20 za su iya sa maka a ciki za ka sayar. Saboda haka kan 20,000 ne, kaga dubu wajen 80 kenan, 15,000 ne 60,000 kenan. Domin na faɗi mafi sauƙi wataƙila 50,000 sai zai zamanto 12,000 wani abu makamancin haka, wanda in dai wata 6 da wuya ka samu a haka, amma dai ka ce 50,000. Kaga da kuɗin ba daidai yake da kuɗin dabino da kuɗin akuya ba. Saboda haka ba wai daidaitawa yake ba. To kuma wataƙila wani gare ya kashe wannan 10,000 ɗin daga sa shi azumin kwana 3, kowace rana ya bada 5,000 don kar ya azumi, saboda yadda azumi yake wahal da shi, ko kuma yadda bai saba ba, ko yadda zai je za a je a yi aiki, ko kamfanin nasu wataƙila ana ba da wani abinci, abincin nan ko in zai ci a nan ya ba abincin 7,000, ko wata ma'aikatar su kuwa za a bayar, kuma yana kallon wannan 7,000 din, sai dai kuma ba a yin take away, sai dai haƙura ya ci, ko ka ci ko ka bari, ko kuma za a yi biki a tsakankanin wannan lokacin da je kuma bikin yana azumi ko wani abu, a gare gare. Saboda haka wani lissafin ba wai abin da ita shari'a abin da take tana kallo ne. Wani kuma azumi ya ba shi wahala, wani kuma fitar da kuɗin ya fi mar wahala, wani fitar da kuɗin ya fi mara, wani kuma yana da dabbobin, taba dabbobin sun fi mar wahala. In ga wataƙila mutum ba fulatani ne ko wani abin yana kiwonsa, ko kuma nan ne yana kiwonsa, ya taba dabbarsa gare ya azumi 3. In 10 ma za a ce mar gare ya 10 da ya taba ta, ya bi mar sauƙi a cikin waɗannan abubuwan. To ita shari'a tana kallo, tana kallon wannan, amma dai an ba mutum zaɓi ya ɗau ɗaya daga ciki. Wa jaza'u saidi, kaga waɗannan abubuwa guda uku, fidyatul adha, idan wani abu zai cutar da mutum, mutum ya karya ɗaya daga cikin abubuwan ihrami, ko ya sanya riga ko ya sanya turare, yana da zaɓi ko ya yi azumi 3, ko ya ciyar da miskinai 6, ko kuma ya yanka abin fidiya, yanka abin fidiya. Wa jaza'u saidi, idan ko mutum ya yi farauta, abin da zai biya ko zai fidiya da shi, mithlu ma qatala minan na'ami, kwatankwacin abin da ya kashe na abin da ya farauta, amma a dabbobin ni'ima. Ce dabbobin ni'ima su ne waɗannan, ko dai ka ce akuya da mijinta, ko tinkiya da mijinta, ko sa saniya kai da mijinta, ko kuma taguwa da mijinta.
An yi haka ko shi kenan yayi da mijinta. Su takwas kenan. Thamaniyata azwaj. Min adh-dhani ithnaini wa min al-madhi ithnaini. Ko haka Allah subhanahu wataala. Wa min al-baqari ithnaini wa min al-ibli ithnaini. Saboda haka takwas kenan. Su takwas waɗannan. Ɗaya daga ciki. Saboda haka idan mutum ya yi farautar barewa, me daidai girman barewa? Sai a duba sai a ga cewa watakila akuya. Sai yanka kwatankwacin wannan barewar akuya. Ko? Idan mutum ya yi farautar zomo, me kwatankwacin farautar zomo? Akuya. Shi ne mana. Nama wani zomon ba zai kai naman akuya ba? Ba za a samu ba? Idan ya zama to ɗan akuya ɗan ƙanƙani ne misali bai riga ya girma ba? Na'am? Na'am? Ba wani zomo ba zomayen da ka sani ba, ba irin wanda ake kiwo. Saboda haka idan mutum ya farauci zomo zai yanka akuya. Idan mutum ya farauci zomo zai yanka akuya. Idan ya zamanto ya farauci misali gada ko abin nan, sai ga zai yanka rago ko tinkiya. Saboda barewa ko tinkiya zai yanka abin nan rago ko tinkiya. Idan mutum ya je farautar ɓauna ko zai je yanka bijimin sa, kwatankwacin wani zai yanka bijimin sa. Idan mutum ya farautar raƙumin dawa zai je yanka raƙumin gida. Duk da raƙumin dawa ya fi raƙumin gida nama da girma da wani lokaci, sai dai raƙumin babba ne irin namu amala ne babba. To shine manufa, sai mutum ya kwatanta girman wannan dabbar mai ƙafa huɗu da wannan ni'am din. Illa ƙwa'ira, banda tsuntsu, sai dai tsuntsu fa inna fihi qimatahu, za a ba da ƙimarsa, za a ba da ƙimar tsuntsu, za a ba da ƙimar tsuntsu. Ma'ana sai a yi wannan kuɗin tsuntsun kuɗi nawa zai ci ƙimarsa, sai a ba da ƙimarsa sai a fita. To da tsuntsaye ba darajarsu ɗaya ba, kila beni ko waye ka je ka kashe ba daidai yake da in ya zamanto beni na gida ba ne da ya zamanto dangin beni wanda yake na waje, irin kamar masu yelo ɗin nan ko waɗansu abubuwan, su suna da tsada, aka sa su lokacin da za a sayar da su. Ko kuma je ka yanka abin nan, ko ka je misali ka alhuda-huda misali, kuɗinsa ba ɗaya ba ne, aku ba ɗaya ba ne, ɗawisu hukuncinsa shi daban ne, zai zo yana nan daban ne, zai zamanto kuɗinsa daban ne. Saboda haka sai a yi ƙimar wannan sai a ba da kuɗinsa, saboda ba shi da kwatankwaci a wato dabbobin ni'ima. Malam ya ce illal hamamata, banda tattabara, fa fiha shatun. In mutum ya kashe tattabara, magana ɗaya akuya zai bayar. Mutum ya bar tattabara, akwai dalilai da yawa da malamai suke faɗa, suka ce idan ka kalli tattabara, ya tattabara take shan ruwa? Lasa take. Kamar yadda ragowar tsuntsaye suke, haka tattabara take shan ruwa? Ya ragowar tsuntsaye suke? Eh, kamar yadda ragowar tsuntsaye suke? Yawa. Kamar yadda akuya take, haka ita ma take shan ruwa. Na'am? Yadda akuya take, haka ita ma take. Zuƙa take, yadda akuya take yi, haka ita ma take yi. Ka je ka ƙara kallo gani. Shi yasa malamai suka ce saboda wannan sun zamanto sun yi musharaka a wannan, shi yasa shari'a ta bambanta, ta ce wannan da wannan. Na? Ban ji abin da kace ba.
Tattabarar ita shi yasa ita take yin haka. Tattabarar na na Fatima radiyallahu ta'ala. Allah ya sa mu ga tattabarar na na Fatima aljanna. Saboda haka wannan tattabara, idan mutum ya kashe tattabara, ya yi farautar tattabara haka. Tattabara kun san nau'i ce, hamama da yamama, wanda ita ce hasbiya yanzu ta bata, kusan ba a ganin ta. Wanda suke shekarun baya sun san da a gidajenmu yama ba ta zuwa gidajen mutane, kuciya ce take zuwa gida a cikin gari. To ni dai na daɗe hasbiya rabon danga hasbiya na manta a cikin gari. Ban sani ba ko ban hasbiyar da muke magana da bambanci. Hasbiya tana zama kamar tattabara, wani lokaci ta fi tattabara. Tana da dishi-dishi wanda zai zamanto kamar ruwan ƙasa a jikinta. Dishi-dishi haka za ga abin nan ɗinta. Yamama wani lokaci su ce mata larabci yamama, su ce mata hamama. Ita ma nau'in hamama ce. Saboda haka wannan duk dangi ɗaya ne. Ai shine yawanci ake kawowa din, saboda yanzu ko a tattabarin masu kiwon tattabaruwa sai su ƙirga maka guda 20, fiye da 20 ma. In wannan Brazil ne za ga kalar su daban, in wannan yan masu irin gashi a kafa ɗin nan ne yanayin su daban. Yawwa, masu takalmi, masu waye, da ga kowanne kuma kuɗin su daban-daban. Don wata za ga an daga maka sai a ce maka 250,000 guda ɗaya, aure ɗaya 250,000 waye. Saboda haka dan an ce ka yanka akuya, to sai me? Ai shine abin da ake nufi. Manufa a nan ma kana da ba ma akwai ba da 250,000 wani mai arha ne, akwai wanda sun fi haka ko ga 500 ba. To da an ce ka yanka akuya, kuma ana ce akuya kuma tattabara, akuya ai wai tattabara ba daraja ɗaya ba ne. Da masu sauƙi sauƙin ne wanda ake kiwon su, waɗansu za ga cewa su ce kaza, su ce kaza ne, wani sunayen su bari riƙe ba sosai. Amma za ga yan 80,000, yan 30,000 ɗin su ne yan ƙasa ƙasa. Sai kuma namu na gida na Allah da Annabi, su ma dai na Allah da Annabi ne waɗancan, amma dai sun yi tsada da sun yi tsada da. To saboda haka sai mutum ya yanka akuya. Saboda haka kar ka yi tunanin misali ka je kilakilai ko kuma tsadda ko waɗansu tsuntsayen ka zo ka kwatanta su da tattabara. Su waɗancan za ka yi musu kima ne, za ka yi musu kima ne. Wa jaza'u saidi mithlu ma qatala minan na'ami illa at-ta'ira fa inna fihi qimatu, illa al-hamamata fa fiha shatun. Wan na'amatu, wan na'amatu fiha badanatu. Anna'ama sunan kuma abin nan ya bace ne. Wannan mai dogon wuyan nan, jimina, ita ce na'ama. Suna sai tafiya. Na'amatu, idan mutum ya yi farautar jimina, fiha badanatun, zai yanka taguwa, zai yanka taguwa. Kaga in a yanzu ne ma, kaga kuɗin jimina da taguwa ba ɗaya ba ne. Kai wata jiminar ta fi taguwa tsada. To zai yanka taguwa. Wa yukhayyaru, sannan da aka ce zai yanka irin wannan dabbobin, an ba shi zaɓi baina ikhrajil mithli, ko dai ya fitar da kuɗin kwatankwacin wannan, ko dai ya fitar da irin wannan kwatankwacin wannan dabbar, wata kuwimi, ko kuma ya fidda kimar wannan kuɗin. Misali an ce maka tattabarar 250,000 ce, an gane? Sai ka je ka siyo abincin 250,000, kimar kenan. Idan ya zama to tattabarar 10,000 ce, sai ka je ka siyo abincin 10,000. Shine kimatu takwimihi bi ta'amin, manufa a yi kimar wannan kuɗin wannan dabbar da abinci. Fa yut'imu kulla miskinin muddan. To da hakan 100,000 ne misali, sai ka kimanta kwano nawa za ka samu. Kowane miskini za ka ba shi rabin kwano a wannan. An yi maka maganar dabino a can, idan ba dabino ba ne sai abin da zai zamanto ciwuwa zai fa ba aikata shi za a yi ba. Ba ka zo ka ba shi shinkafa zalla ba, ba zai yi ba.
Ba ka ba shi shinkafa, saboda shinkafa ba a cin ta haka. Dabino ko abinci ne a wajen suna ci a haka. Saboda haka duk abin da zaka bayar sai in ya zamanto abu ne da za a ci take kuma a ƙoshi, kuma ya zamanto ƙimarsa ƙimar rabin kwano. Nawa ne rabin kwanon shinkafa? Dubu kwanon shinkafa nawa ne? 2,000? 100,500. To misali sai ka raba kuɗin gida biyu, 1,400 misali, ko da 1,400 ko da 250. To sai kuma ka kawo abin da za a haɗa abincin da shi, da miya da waye da waɗannan abubuwan abinci ne, a ƙara wa 1,000 a kai haɗin nama kenan. Ai wala tayammamul khabitha, Allah ya hana ka, ya ce kakka nufi wanda yake ba mai kyau ba. Tunfiquna, ai kuma me ne tunfiquna, ka ciyar, walastum bi akhidhi, inda kai ne za a bawa ba za ka karɓa ba. 1,100 ya sai kai lissafin kuɗin rabin kwano tukuna. 1,400 to da 250, sannan ga kuɗin 1,000 ta isa. Za a sai tattasai da tumatir da gida miya, ai da sunansa waye wannan, da mai da magi da duk. Alayi hal ne kar mutum ya yi abin da in shi aka bawa ba zai ji daɗi ba. Abinda zai ciyar Allah ya riga ya faɗa, wala tayammamul khabitha, kul ka yadda kai haka. Eh, shine yana nufin ka dafa din ka bayar, amma mai kyau, mai kyau. Ba mutum misali in a ce shine yana zaman lami lafiya, a ce za a ba shi yau shinkafa da wake da ce kai gara dai nemo wani abinci. Ai shine abin da ake nufi, wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna lastum bi akhidi. Sai mutum ya fitar da kimar kulla miskinin muddan, mudu guda ɗaya, aw yasumu an kulli yawmin. Ba rabin mudu ba ne kamar wancan, wannan mudu ne guda ɗaya kimar. Aw yasumu an kulli yawmin, an kulli muddin yawman, ko kuma ya ƙirga kwano nawa ne abin da kuɗin zai kai. Misali 100,000 tattabara take ko wani abu misali, sai ga kwano nawa zai siya da 100,000, ko kan mu je da yawa ma ce 50,000, kwano nawa kenan? Zai sai wajen kwano 20, sai azumi 20. Ban gane ba. A'a, ai sai ya samu kwanansa cikakke, shi ne lissafinka. Saboda ai abin da za ka bayar, abin da zai ciyu za ka bayar. Saboda haka za ka ba shi mudu ɗaya da kuma kuɗin abin da za a dafa mudu ɗaya. A ba zai kai mudu ai muka je. Sa'i ne kwano. Wane ne kwano? Mudannabi kwano ɗaya kenan ko? Sa'i 4 shine yake mudu guda ɗaya. Za ka ba da wannan kuɗin kwano za ka fara fitarwa 2,100 nawa gaje 200 ko to wannan ka ajiye shi yana nan, sai kuma me za a haɗa ya zama ta tashi abinci. Shine dabino rabin kwano. To ka ƙyale kakka ba shi abinci, je ka siyo dabino kwano ɗaya. To sai ka zaɓi ɗaya, ko shinkafar da abin da dabino. Me abin zafi a ciki? Ko taliya ce sai ka auna ta kuɗin abin da yake awo, tunda ba auna ta ake ba. Idan za ka ba da taliya sai ka auna ta, sai ka ba da kuɗin taliyar kuɗin awo. Misali 2,400 ɗin nan sai ka sai taliyar 2,400. Ka dafa mara abinci. Saboda sai abin da ake aunawa.
Kuma galibin abincin da shi ake ci yanzu dai, alhamdulillah, shinkafa aka fi ci, ba dabara, shinkafa aka fi ci. Mutum ba zai abin nan fara da mai ba, ya raba ba zai yi ba. Wanda Allah ya ce wala tayammamul khabitha, fara da mai ya sai larura. Na'am, kimar ai shine malam ya faɗa nan ai. Ikhrajul mithli, ko a fitar da kwatankwacin wannan, wa taqwimi, ko kuma ayi a kimanta shi bi ta'amin, fa yut'imu kulla yawmin muddan aw yasumu an kulli muddin yawman. Ko da haka zaka yi kimar dabbar tukuna farko ba. Ai da maganar da ake ba wai maganar mudu ake ba, maganar dabbar, nawa dabbar take. Mutum sai je farauta sai ya kashe jimina. Da ya kashe jimina zai biya daidai kuɗin raƙumi, ko kuma a nan an san kuɗin jimina nawa ake biya, kuma 400,000 ba. Jimina ba ta fa haka ba, misali ba. To 400,000 ne za ka yi ƙimar miskin mudu nawa zai 400,000 za ta saya maka. To sai ka je wannan kuɗin sai ka yi ƙimar mudu, in mudu 100 ne to miskini 100 kenan. An fahimta? Shi ne abin da ake nufi. Ko kuma kowane mudu ɗaya ka yi azumi ɗaya. Ya ban sani ba. Eh, in ka kimanta ka yi ba ma ya zamanto kuɗin abinci shi ne za ka iya. Abdarbu Thani, wannan mun gama da kaso na farko kenan. Me kaso na farko? Ka san fidiya da za ka yi kana da zaɓi, ko ka yi wannan, ko ka yi wannan, ko ka yi wannan. Na farko waɗannan abubuwan guda uku, fidiyatul adha, ko sanya riga ko sanya turare, kana da zaɓi. Fidiyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, ko ka yi waɗannan abubuwan. Idan dabba ka kashe, shi ma kana da zaɓi, ko dai ka fitar da makwatankwacin wannan daga dabbobin ni'ima, ko ka yi kimar wannan abin ka fitar da abinci, fitar da kimar wannan ka fitar da abincin, ko ka yi azumi gwargwadon yawan mudun waɗannan abubuwan. Shikenan, ba wani abu ba za ka yi kai farautar. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala da yawa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zamanto da aka hana su farautar, sai kawai sai ga dabbobin sun zo har kusa da kai, ba sa gudu. Haka Allah subhanahu wata'ala yake jarrabawa su, kamar yadda yayi wa ashabu sabti wanda aka hana su yin su ranar Asabar, kawai sai kifaye sai su zo bakin ruwa har da dan fitowa dan abin na koma. Kai ba ka iya taba su ba, ka taba su kai ka ji a kanka. Dabbobin su ma su zo, ka ga barewar ta zo kusa da kai, ta kewaya ka, wataƙila ta kalle ka, ta ɗan ɗallashi jikinka ma ta wuce. Sabanin wannan ka isa ba 200,000 ba ce ka fitar, ko kai azumi 200 kamar yadda ake faɗa. Cikin Ubangiji subhanahu wataala haka yi. Wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma. Haka sabon manzo Allah suka ga waɗannan abubuwa. Kuma kamar yadda na faɗa, a farauta idan abin nan mutum ɗayan uku ne suke yin wannan kafarar idan dabba ne, ko dai mutum shi ya je yi farautar da kansa, ko kuma ya ce da Allah ku je ku samu, ku je ku yi mun farautar, shi ya ba da umarni, to shi ma sai wannan kafarar ta hau kanka. Ko kuma a amma mun ga kana jin yunwa, bari mu je mu yi ma farauta, kuma yana gani yayi shiru bai ce kala ba, aka je aka yi farauta, ba zai ci ba, haramun ne a kansa, sannan kuma kafara ta hau kansa. Uku. Malam ya ce ad-darbu thani, nau'i na biyu, ala tartibi, shine wannan ba zaɓi ne da kai ba, wannan a jere za ka yi. Ka yi wannan in baka da iko, yi wannan in baka da iko, yi wannan, ba kamar wancan ba, ba zaɓi. Wa huwa, wannan shine malam ya ce hadiyu tamattu'i, shine hadaya ko fidiya, cemar hadaya ko ka cemar fidiya duk ɗaya ne. Fidiya na tamattu'i, kai ne ka je aikin hajji, da kai aikin hajji sai ka gwama aikin hajjin da umra, ko kuma ka yi umra a cikin watannin aikin hajji, ka dawo gida sai ka koma ka je ka yi hajji zalla, wannan ya zamanto hajjin tamattu'i. Man tamatta bil umrati Ila alhajji famastaysara min alhadi. Haka Allah ya faɗa. Yace to ka ba da hadaya. Amma lam yajid, in baka samu ba ne, in baka samu ba, ba abin hadayar ko baka da kuɗin hadayar, to shine zai zamanto yalzamuhu shatun. Mafi ƙarancin abin da zai bayar shine ba da akuya guda ɗaya, yanka akuya guda ɗaya. Faman lam yajid, fa in lam yajid, idan bai samu ba, fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji, dai azumin kwana 3 a cikin kwanakin hajji, cikin kwanakin aikin hajji, manufa kafin a ce an sauko daga Arafa. Bayan an sauko daga Arafa, kwanakin sun ƙare. Saboda haka zai iya yi a cikin watan Shawwal, na cikin watannin aikin hajji ne, zai yi a watan Zulqaida, na watannin aikin hajji ne, zai iya yi a 10 farko na Zulhijja. Daga nan mun karanta a can baya, malam ya faɗa wa ashhurul hajji Shawwalun wa Zulqaida wa ashru Dhulhijja, ashru min Dhulhijja, mun karanta a can baya. Saboda haka waɗannan su ne kwanakin. Idan ya wuce waɗannan kwana ukun bai yi a cikin su ba, to ya fita daga kwanakin hajji. Azumi 3 a kwanakin hajji, wa sab'atin idza raja'a, kuma yi 7 idan ya dawo. Idan ya dawo gida sai yi 7. Allah ya ce tilka asharatun kamila, wannan su ne guda 10 kenan cikakku cif. Idza raja'a, yanka da zai yi ba zai yanka a gida ba, dole a can zai yi, a Makka ba a yin yanka na tamattu'i sai a can. To wannan kenan, wa sabatin idza raja'a, wannan haka suke a jere. Wa fidiyatul jima'i, idan mutum yayi jima'i to shi ma zai ba da fidiya, zai ba da fidiya. Me zai bayar? Aka ce badana, zai ba da taguwa. Amma kun san a can baya an yi maganar mutum idan ya zamanto ya yi jima'i ko yanayi biyu ne. Ya yi jima'i misali a kafin at-tahallulul akbar, tahallulul asghar, idan yayi hajjinsa ya ɓaci, kuma dole yi wannan yankan. Hajjin ya ɓaci kuma dole da yanka a kansa. An fahimta? Dan hajjin ya ɓaci wa yana nufin shikenan to ai bar kawai in koma cire ka. A'a, akwai wannan yanka a kansa kuma sai ya ƙarasa aikin hajjin. Duk abin da ake yi kuma ragowar sai ya ƙarasa, kuma akwai yanka a kansa, kuma ana bin sa bashin aikin hajji shekara mai zuwa. Dole in yana da kuɗi shekarar da za ta biyo ba zai jinkirta ba sai ya tafi. Amma in ya zamanto bayan tahallulul akbar ne, manufa bayan ya yi misali ya sauke biyu daga cikin waɗannan abubuwan guda huɗu da ake ramyun, naharun, halkun, talaqun din, ai tawafun, waɗannan guda hudun in an yi an gama, to wannan shine malam yake ce mar zai yanka akuya. Can baya ba da zai maimaita nan. Fa in lam yajid, idan bai samu taguwa ba, manufa ko ba shi da kuɗin taguwa, fa siyamun ka siyami tamattu'i, to zai yi azumi irin azumin tamattu'i 3 a kwanakin aikin hajji. Don kaga a cikin ranar Arafa yayi, kaga ba zai iya yi ba. 7 idan ya dawo gida. Wa kadhalika al-hukmu fil badanati al-wajibati bil mubasharati. Haka nan hukuncin yake a taguwa wadda ta wajaba akan mutum bil mubasharati, wato da runguma, wato ba bai kai ga jima'i ba, ya zamanto yayi runguma runguma har ya zamanto anzala mani ya fito masa. Ya mun karanta shi a can baya, mun karanta shi a can baya. To wannan sai ya zamanto shi ma haka, wannan zai fitar da taguwa. Wa damil fawati, damil fawati, da kuma yanka da zai yi idan ya zamanto hajji ya tsere masa, shi ma zai yanka taguwa. Kai ne ka tafi aikin hajji kuma sai zamanto hajji ya tsere maka. Yaushe hajji yake tsere wa mutum? Idan bai tsewar Arafa ba.
Ka je wani dalili ya sa ka dan sha wataƙila maganin mura ko waye dan kan baɗi wancan, ka sha maganin mura sai bacci ya ɗauke ka, kai kana hotel har aka je aka dawo, har kawai sai ga cewa an dawo Mash'arul Haram. Kuma da daddare ba motar da za ta iya ɗauka, da daddare kana da dama za ka iya zuwa kai ka hau ka je filin Arafa ka shiga hajjin ka yi. To kama farkawa ma sai tukuna wataƙila ƙarfe ana ƙarfe 3:30, kuma ba ka samu motar da za ta kai ka ba kafin gari ya waye, shi na hajji ya tsere maka. Ko kuma kun hau jirgi kun taho, labbaik Allahumma labbaik, sai zaman to kafin custom su yi clearing ɗin ku su yi waye, dama wataƙila ranar da aka yi tsayuwar Arafa kuka sauka, kafin ku je sai aka samu problem a passport ɗinka, kaza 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 kaza, sai zaman to kafin dai a sake ka, ba su sake ka ba sai lokacin da aikin hajji. Kun san idan ka je da visa ba daidai ba, haka suke wa mutane, sai kawai a riƙe ka, sai ana sauko an gama Arafa ko an tabbatar, to shikenan ku je Maka. A da kai laifi ya wace ka je da fake visa. Wannan shine malam ya ce damul wa damil fawati, da yanka wanda ake saboda tserewar hajji, mutum hajji ya tsere masa. Yaushe ne ba za ka yi yanka ba? Mun faɗa a farko, waye zai tuna mana? Auren aure. Yaushe ne in hajji ya tsere maka ba za ka yanka ba? Idan ka yi sharaɗi da ka zo da ka ce fa in habasani habisun fa mahalli haifa habastani, idan wani abu ya tsare ni ban je ba, to iya nan Allah subhanahu wataala na gama. To da ka ba abin ka bashin aikin hajji. Idan hajji ya tsere maka fa ya zama wajibi akan ka shekara mai zuwa sai ka rama. In baka yi sharadi ba, ya za an ka je yin aikin hajjin kakka mai sharadin ma ka jiyo, amma kawai kana yi kawai fa mahalli ayin habasani habisun fa mahalli haifa habastani, Allah wani abu ya tsare yin to a iya nan na gama aikin hajji, shikenan sai mutum yayi ya dame alfawati. Mutum bai yi ba akwai jini a kansa, zai yanka taguwa. Dan abin nan fa hajji ya tsere maka sai ka yi yankan nan. Kawai dai bambancin wanda ya sharadi da wanda bai sharadi ba, babu ramuwar aikin hajji a kansa shekara mai zuwa, wancan kuma akwai ramuwa a kansa. An gane? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tsare shi umararsa kaga duk sai da suka yi yanka, suka yi yanka. Wannan yanka na nan, amma bashi ana binka ba abinka bashi in ka yi sharadi. In baka yi sharadi ba ka wajabta a kanka wani aikin hajji ko da so 1000 kai, na ba za ma ka iya yi so 1000 ba. A ce misali a ce so 20 kai ko 30 ko 40, ne ka shekara 40 kana zuwa ke. Wal muhsiru, wanda aka tsare shi, yalzamuhu damun, to sai yayi fidiya. Wani ba wani dalili ya tsare shi, abokan gaba ne suka tsare shi, a an hau jirgi, jirgin ya zamanto sun je sun wuce miƙati sai jirgin ya lalace, a sun zo sun tafi ne sai suka yi accident, ko aka kai su asibiti, kuma ba za a iya sallamar su ba saboda yanayin su, har hajji ya tsere musu. To wannan muhsir ne, an hana shi isa. Fa in uhsirtum amma sai sara min alhadi, sai ka ba da abin da ya sawwaka. Zaka iya ba da akuya, zaka iya ba da sa ko kuma raƙumi ko taguwa, wanda kai fa mastaisara, abin da ya sawwaka, ba na fawat ba, hana ka kai. Idan baka yi, idan ka yi sharadi ko ka yi sharadi sai ka yi wannan. Fa in lam yajid, sai zamanto baka samu ba ko baka da halin da zaka iya sayan abin fidiya, fasiyamu thalathati ayyam, fasiyamu ashrati ayyami, sai kai azumi 10, uku kwanakin hajji in ka isa kenan Makka, in baka yi Makka ba za ka iya yi a gida, uku bakwai kuma a gida. An gane? A ganin da su nake in karasa, amma na kamar lokaci ya kure. Za a iya? Tara minti nawa? 6. Kuma zan gama wannan har gaba ɗaya wannan bayan?
Za mu tsaya nan. Ni ma da na yi ƙoƙari ne mu shiga babu dukhuli Makka, babin shiga Makka. Sai mu roƙi Allah ya zamanto Allah ya sa mu shiga tare. Amma dai fa in usirtum din ne an tsayar da dan a nan za mu tsaya a karatu, kuma yau zan dakata da karatu. A dai sati mai zuwa ba zan yi karatu ba. Saboda hakan da tambaya yi tambaya sai mu rufe. Minti 6. Shi akwai saura minti 6. Ni ne tambayar. Ko ba tambaya? Na'am? Mana jin? Au tahriru raqaba. Min awsat ma tut'imuna ahlikum, daga tsaka tsakiyar abin da kuke ci da iyalinku.
Ciyarwar daidai take da wannan?
Ciyarwar, eh, shine daidai, shine tsaka tsakiya yi. Haka tsaka tsakiya shine wato normal abin da kullun kake kusan ko yawanci kake. Amma shinkafa da wake yayi wataƙila ba lalle kullum shi kake ba. Ko?
Kamar yadda aka
Yanzu misali, me tsaka tsakiya? Mu ɗau me tsaka tsakiyar abin da kake ci kullum. Misali, idan misali dan albashi ne misali, kaga idan an biya farkon albashi, farkon wata, kila za a ɗan yi sama kaɗan ko kila a yanko rago ko wani abu ko wani abu makamancin haka. Kaga wannan dama kai ma ka san ba gaske ba ne. Ko? Da albashin yana ƙasa, yana ƙasa, yana ƙasa, yana raguwa. To har kuma a zo ƙarshe, ƙarshen da cewa kawai bari dai a raka abin ma ta yassara, da abin da ya samu dai a yi, ko fara ce ko wani abin a yi a gama. Kaga ba shi ba ne abincinka. To sai ka duba me tsaka tsakiyar waɗannan abubuwa. Wataƙila idan farkon wata ne wani zai ci basmati, ya ce a yi kaza, a yi mande, a yi waɗannan abubuwan. Ko kuma a yi ce bari ma a tafi kawai a je a siyo abincin ɗan oda. A je a wani restaurant ɗin a je a yi gara a ce wataƙila waɗannan abubuwan da an ciyo kaji an yi waɗannan. To kaga ba shi ba ne abincin da kake ci, shari'a ba ta ɗora maka wannan ba. Kuma ba ta karɓi wancan na ƙasa ba. Sai ka zamanto daidai wa daidai. Kai ka san kowa akwai daidai wa daidai. Kuma yan albashi a mun san namu daidai wa daidai. Yan kasuwa sun san nasu. Ko? Kowa da yanayinsa. Shine abin da zaka ci da mutum ke. Ka duba wane ne tsaka-tsakiyar abincinka wanda wato yanayin da kake shi ka fi ci. Sai ka ciyar. Na.
Inda aka ce mutum ya farauta, in ba shi ya farauta ba, wani ya ci.
Ai shi ne na faɗi mutum uku ne. Ko mutum ya je yi da kansa, ko mutum ya je ya ce a je a yiwo masa, ko kuma mutane su ce bari mu je mu yiwo maka farauta. To duk waɗannan wannan hukuncin ya hau kansa. Na faɗa yi.
Wanda bai san ai
To ai dama ban faɗa maka wani babban da wannan. Wani ya yi farautar sai ya zo, ai shi zaman da Allah ya tambaya ya ce dan kai aka yi, kai kasa aka yi, ya ce a'a, ya ce ci. Waɗannan ukun ka fitar da su, ai baka buƙatar kai wannan tambayar. Yes. Baka buƙatar wannan tambayar. Na'am. Babu wani tambayar, za mu tsaya a nan, insha Allah. Wani tambayar na ce nan insha Allah yau ya kamata mu tsaya. Na so in ƙara sa ya zamanto babu dukhulu Makka, mu shiga Makka, ko da azumi da Allah mu shiga Makka din. To amma insha Allah muna sa rai, tunda mun sa rai, Allah subhanahu wataala ya biya mana, ya biya mana burin cewa mu je Makka. Wanda bai taɓa zuwa ba, Allah subhanahu wataala ya kai shi. Mutum bai taɓa yin aikin hajji ba gaskiya har ya mutu abin tausayi ne, kuma har yanzu bai yi ba, shi ma abin tausayi ne gaskiya, tausayi a kansa, saboda ya rasa wani abu. Wanda kuma yi aikin hajjin bai san me ma'anar aikin hajjin ba, kawai ya je buɗe ido ya dawo, wannan shi ma hada ba da labari a nan nake cewa na ga wata wadda ke ƙasar Ibo, wadda wancan aikin hajjin aka nuno garin gaba ɗaya ana sallama da ita, ana ta kuka, da musulmansu da wanda ba musulmansu ana ta kuka. To nan ne zaka gane cewa lalle kai in baka da irin wannan abun to hajjin ka akwai tasgaro. Ko kuma mu yanda muka yi a cikin garaɓasa, hakika da shauƙin da komai, amma ba mu san wato kimar abu ba, saboda mun kawai shiga mota za mu yi awa 4, 5 kawai mun shiga Makka, mun je mun yi aikin hajji mun dawo.
Amma ba ka haɗa kanka da wanda ya shekara 40 ko 30 yana yin asusu, yana ajiye kuɗi, baya taɓa ya je aikin hajji ba. Kamar waɗannan ɗan Indonesiya ɗin, ɗan shara ne, sharar bakin titi ba. Kawai ya ce kawai shi yana son yin aikin hajji, shekarar 30 yana tara kuɗin. Suka tafi aikin hajji da shi da matarsa. Har hukumar Saudiya sai da aka ji labarin sai da suka gayyato shi. Shara. Amma mu ba mu da su, yawanci mu a nan Allah ya kawo muke jira. Ba wanda wuya ga mutum yana tarin aikin hajji. Amma yawancin India, yawancin Indonesia, Malaysia da waɗannan Asia ɗin, su yawanci tari suke. Kuma tarin ba na shekara ɗaya ba, za ga mutum ya shekara 40 yana tarawa. Kuma yawanci burinsu, musamman Indiyawa da waɗannan abubuwan, in sun je ba sa burin su dawo. In son su mutu a Makka ko Madina, abin ne su shi kenan burinsa ya cika. Ya zamanto ya yi makotaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, ko ya zo birnin da Allah ya fi so. Shi yasa an ka gan su ran da za su tafi sun fi kuka akan ran da suka zo. Allah ya baka karɓe ni ba, na zo don ya zamanto in mutu kuma. To yawanci a 'yan Najeriya ne za ga cewa samari da waɗansu abubuwan da yawa suna zuwa, amma can za ga tsofaffi tukub tukub sun je. Tari ne wanda zai ce kawai kai kaza, su ba su da halin wannan da muke da shi, ba su da halin da muke da shi. Wata hukuma ta biya maka, a wani kawai mai kuɗin ya zai baka, a kawai wani lokaci kawai wallahi kawai bayanan waye bai kawai zai ga kujerar hajji ya zo maka. Babu wannan su a wajensu, tari ne. Ko da haka mutum ba zai ji daɗin kamar yadda su suke jin daɗinsa. Idan ka je, farkon abin da zai burge ka ko zai wato zai baka sha'awa da mu ba wanda 'yan Najeriya ba, idan an zo aikin hajji ko an zo ɗawafi ko umra, ka ga yadda mutane suke kuka. Mutum ya hango Ka'aba kuka yake, kuka yake. Dama ashe wai rai kangarai, ashe dama Allah za ka yi yau in sunan wajen. In an koma gida kuma shi mutum ne na daban, na daban yake Alhaji. Wannan ya je ya yi kwalli da waye, amma mu mun rasa zauƙin abubuwa da yawa wallahi. Allah ba mu da zauƙin abubuwa mu ji daɗin su, ba mu da shi. Haka mutum ya je aikin haji tunaninsa kawai sabil ne abincin da zai samu. Ya je aikin hajji ko kawai abin nan ko ɗaukan hoto ko waye. Ya je aikin hajji, ya je Madina, ba wani tunaninsa wato jin cewa watakila akwai wato na iya yin wato gamo cewa sawunsa ya zamanto daidai da sawun, ya taka daidai inda sawun, babu wannan duka. Haka za ga mutum ya shiga Madina yana kawai kalle kallensa. Ɗaya daga cikin abubuwan da ake ganewa a Najeriya, ku yi haƙuri, idan mutum ya zo sallah, kan kusa waɗansu suna yin sadar da yawa, sai ga mutum na yi wani lokaci sai sun taba zato suke ba sallah ake ba. Mutum yana ta kalle kalle su tare da cewa waɗansu sun ba su taɓa ganin wannan abin ba, amma ba wannan ba ne a gabansu. Kaga suna kalle kalle, ƙoƙari suke ina ne in a Madina ne, ina inda abin nan kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake, ina waje kaza, ina waje kaza, ya waje kaza yake, ina za su yi sallah, a wani waje za su yi sallah, a wani abu. Ina tausaya mana gaskiya. Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, Allah ya yafe mana, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya albarka a rayuwarmu, albarka a rayuwar ƴaƴayenmu. Allah subhanahu wataala ya sa albarka a garuruwanmu. Allah ya kare mana sharrukan da ake nufin mu da su, wanda muka sani da wanda bamu sani ba. Yan uwanmu da suke Gaza, Allah subhanahu wataala ka yaye musu hali da suke ciki. Waɗanda suke Sudan da raguwar garuruwa, Allah subhanahu wataala ka kawo musu agaji da tanyo. Waɗannan ƙasar da Allah subhanahu wataala ya fara tona asirinsu akan cewa su suke zamantowa suke haɗa waɗannan fitintunin, Allah ka kawo mana ƙarshen su, kai mana maganin su. Fitintunu na ɗaukan mutane ko kuma waɗansu abubuwa da ake shigo mana da su wanda bamu sani ba, da kashe-kashe da waɗannan abubuwan, Allah subhanahu wataala ka yi mana maganin su. Allah sababin su ka tuge mana shi. Allah subhanahu wataala ka dawo da mu kan daidai yanda za mu zamanto ka yadda da mu, ka aminta da mu, kuma mun samu kwanciyar hankali. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم.
والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولمن سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.